Madalla, muna godiya da ka bamu wannan dama mu tattauna da kai.
To, ni ma na gode.
Kwanakin baya kun fitar da bayanai da rahotanni na nasarorin da kuke samu akan harkokin tsaro har da alƙalama da bayanai, amma kuma sai a kwanan nan abubuwa suka taɓarɓare a ƙasar, musamman yankin arewacin ƙasar. Wani zai mamaki me ke faruwa ne?
Ba zan kira su taɓarɓarewa gaba ɗaya ba, abubuwa dai sun ɓaci na wani lokaci kuma insha Allahu. Abin da ya faru a Borno State wata 2 da ya faru, mun samu sababbin hare-hare a wuraren da muke da sojoji, wato camps ɗinmu. Amma mun tsaya mun nutsu mun gano abin da ya faru kuma mun yi maganin wannan abin. Kuma na tabbatar yanzu duk wanda yake wannan yanki zai ce an daina kai hari a barikokinmu, sai dai a yi ambush. Shi ma ambush ɗin ya ragu, wato kwanton ɓauna shi ma ya ragu. Kuma in kika dawo nan Northwest, shekara 2 kusan ba a ɗauki yaran makaranta ba. Cikin shekara 2n nan an ɗan sami sauƙin hare-hare a wurare da yawa. Cikin shekara 2n nan hanya Abuja zuwa Kaduna, Zaria zuwa Gusau, banda ɗan kwanan nan da aka samu 'yar matsala guda biyu, amma yanzu tana biyuwa. Sai wannan abin da ya zo cikin sati ɗaya ko kwana 10, aka je aka kama mutane suna ibadarsu a coci, aka zo aka kama 'yan makaranta a makaranta, aka zo aka sake kama wasu 'yan makaranta a makaranta. Abu ne da ya zo a bagatatan. Mun baza komanmu ta intelligence mu gano menene ya faru, kuma muna bi muna ganowa kamar yadda muka yi a Borno.
Sace ɗaliban nan abu ne da ya girgiza Najeriya sosai.
Gaskiya ne.
Musamman ana maganar Kebbi yara mata, ana maganar Neja har da yara wasu ma shekarunsu bai wuce gaba 6 ba. Kawo yanzu me kuka fahimta ta ta'azzara wannan matsala?
To, ɗaiɗaikun hare-hare daman ba su ƙare ba, ba mu taɓa cewa an gama gaba ɗaya ba. Amma abin da ya dame mu, wannan ɗaukan yara da aka yi da dawowa shiga makarantun nan shine muke ta nazari yanzu mu gano menene ya faru, ya kuma za mu yi maganinsa.
Wani zai mamaki ya kamata a ce zuwa yanzu ba ku ba da dama a ce an je makarantu an kwashe ɗalibai ba, tunda abu ne da an saba yi a baya. Ya kamata a ce a wannan lokaci kun ba makarantun tsaron da ya kamata.
Akwai tsari na ba makarantu tsaro, kuma ana bi kuma ana yi, kuma shi yasa aka samu sauƙi shekara 2 ba a samu ba. Amma duk wanda ya san yaƙin sunkuru ya san cewa zuwa lokaci-lokaci akan faki lumfashi a yi farmaki domin mutanen nan su nuna cewa har yanzu suna nan. Da yardar Ubangiji ba za a sake mamayan mu ba in mun gano me ya faru, kuma za a daɗa ƙassasa tsaro da kariya insha Allahu.
Muhammad Badaru, wani zai tunani ina batun bayanan sirri ne har a ce an yi sake an kwashe wannan ɗalibai, ba a samu wani bayanan sirri da ke nuna cewa akwai yiwuwar akai irin wannan hari ba?
Kamar abin da na ce, yaƙin sunkuru yana da wuya. Mutanen nan za su iya fitowa da babura cikin minti 30 su zo su je makaranta su kwashe su tafiya su. Da moment da kuma sun shiga wuri, ko kana kallon su ba za ka iya bi ba, ko ba za ka iya matsawa ba, sai a hankali don kar ka illata mutanen garin da suke ciki.
Misali Kebbi, ana maganin cewa an janye sojoji 'yan mintuna kaɗan kafin a kai wannan hari.
Muna bincike a kan wannan, kuma na tabbata za mu gane menene ya faru a lokacin.
To su za a hukunta waɗanda aka samu da laifi inda aka bincike aka
A tabbas in an sami da kuskure da kuma laifi dole za a hukunta su, kuma za mu gano diddigin me ya faru.
Akwai ƙungiyoyin 'yan bindiga irin su kamar misali Ansaru da Lakurawa. Wai ba ma su satin mutane kawai suke ba, zuwa suke kamar su kane kane su babakere, har waɗannan mutane suna karɓan haraji a wurin su, kamar suna neman waɗannan mutane su yi musu biyayya. Shin kuna sane da irin waɗannan abubuwa na faruwa?
Akwai irin waɗannan abubuwan, amma satar hanya suke su je. Kuma kamar yadda na faɗa, in ɗan ta'adda yana cikin jama'a babu yadda za a yi mu kai masa farmaki.
Saboda tsoron kar a taɓa mutumin da bai ji ba bai gani ba. Wannan abubuwan suna faruwa, amma muna samun labarai kuma muna bin su, kuma sanin kanku ne muna ba da ƙididdiga na mutanen da muke bi kuma mu kama ko mu ƙarasar da su.
Kamar a yankunan da ake cewa suna ƙwace iko da su fa, har su daga tilasta wa 'yan ƙauyen suna yi musu aiki, suna biyan su haraji, wasu ma har tserewa suke.
Ai ba fitowa free falo ba suke suna wannan. Za su zo ne su haɗu da mutane sannan su gudu maɓoya. Amma ko in suna cikin garin bayan da za ka yi da su, saboda ba za ka je ka kai musu farmaki ba a sake cewa mun yi tudun buri.
Yanzu misali, waɗannan matsalolin tsaron da suke faruwa sun zo ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump yake ta barazanan kawo Najeriya hari saboda batun kisan ƙare dangi da yake zargin cewa ana yi wa Kiristoci. Shin kuna ganin kamar wannan matsaloli ba zai sa kamar ita Amurka ta ga gazawar Najeriya ba a fannin tsaro?
Amurka ta fi kowa sanin irin wannan yaƙin da kuma yanda yake, tunda ai sun yi a Afghanistan sun gani.
Amma shi shugaban Amurka yana yawan yi wa Najeriya barazana, ko kwanan nan ya ƙara fitowa yana barazanin cewa Najeriya tana abubuwan da ya kasance kamar abin kunya.
To mu dai abin da muka sani muna ƙoƙari iya ƙoƙari a yanda yanayin yaƙin yake, a yanda yanayin rigimar take, muna ƙoƙari iya ƙoƙari.
Kuna ganin kamar haka zai iya
Kuma in za a kwatanta da abin da yake faruwa a sauran ƙasashe na kusa da mu wanda suke da irin wannan matsala, dole a jinjina mana ƙoƙarin da muke yi.
To kuna ganin kamar barazanar Amurka ba zai shafi sai wa Najeriya da makamai ba?
A to ba mu sani ba, kamar dai shugabanninmu sun je kuma sun tattauna a can, kuma ana kan tattaunawa, kuma da yardar Ubangiji za a sami fahimta.
Idan kamar ba a samu fahimta ba, Najeriya akwai wani shiri da take da shi ne ko ta koma hulɗa da wata ƙasa? Ko neman makamai daga wata ƙasa?
To mu bari mu gani dai yanda za a daidaita, ai kuma daman makaman muna siya a wurare da yawa ne ai.
Yanzu zuwa wani lokaci kake ganin kamar sauran waɗannan yara za a iya ceto su, za su dawo gida?
Shugaban ƙasa ya damu ƙwarai ƙwarai da gaske akan wannan yara na Kebbi da na Niger, lalle lalle a yi duk yanda za a yi a maido su gida, kuma jami'an tsaronmu suna wannan ƙoƙari.
An rufe makarantu a sassa da dama na arewacin Najeriya saboda wannan barazana na tsaro. Ya kake ganin kamar makoman ilimin yara? Inda aka
Ai ba magana ba ce ta rufewa da za ta ɗau lokaci mai yawa. Irin wannan abu in ya faru akan ɗan ɗauki mataki kafin a gano matsalar yadda take, sannan a ɗau matakin da za a yi maganin matsalar. Ai ya taɓa faruwa kuma bai ɗau lokaci mai yawa ba aka gano yadda za a yi maganin abin kuma aka koma.
Na san babu mamaki iyaye da dama musamman a yankuna na karkara da ƙauye yanzu za su shiga damuwa, za su da ganin kamar 'ya'yansu ba su da tsaron da za su iya tura su makarantu. Akwai wani tsari ne da gwamnati za ta saboda ta kwantar musu da hankali, ta tabbatar musu da cewa 'ya'yansu suna cikin kulawa?
Da yardar Ubangiji wannan abin ba zai daɗe ba, saboda ai abu ne kamar yadda muka yi magana, a cikin kwana 10 abubuwa sun faru haka, ko ƙasa da kwana 10 abubuwa sun faru haka, kowa dole ya ɗau wani matakin da zai tsaya ya nutsu ya gano daga ina suke, me ya faru, ya ake, ya za a yi maganin su a yi. Wannan abin ba zai ɗau lokaci ba, kamar yadda muka yi maganin harin da ake kai mana a camp a Borno, haka za a yi maganin wannan abin da ake yake faruwa a makarantunmu da yardar Ubangiji.
Akwai zargin cewa Najeriya tana fama da ƙarancin kayan aiki na soji da kuma su kansu ma yawan jami'an tsaron.
Akwai ƙaranci domin ai girman Najeriya da yawan wuraren da ake wannan abu, babu yanda za a ce jami'an tsaron da muke da su za su iya rufe ko'ina. To amma muna ƙoƙarin ƙara kimiyya a cikin sha'anin yanda zai kawo sauƙin abin da za a iya samu a yi aikin cikin natsuwa da kuma samun nasara.
To kamar za ku ɗauki ƙarin jami'an tsaro?
Eh, kamar yadda kika gani shugaban ƙasa ya ba da umarni duka 'yan sandan da suke gadin manyan mutane su koma, kuma ya ma ba da damar a ƙara ɗaukan 'yan sanda 30,000, mu ma ya ba mu ƙarin yadda za mu ɗau sojoji wajen faɗa.
Zuwa wani lokaci za a iya fara ganin sauyi?
Muna ƙoƙari muna yi.
Iyakokin Najeriya ana ganin kamar babu tsaro sosai, shi yasa abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa a kullum. Kwanaki an taɓa maganin cewa akwai yiwuwar za a iya katanga haka Saboda a ƙara tabbatar da tsaro. Har yanzu wannan magana yana nan?
Muna magana kimiyya, kimiyyar duk za ta ɗauki wannan tsari kuma za ta kawo sauƙi a wannan matsalar ta iyakokin Najeriya.
Yanzu 'yan ƙasa me za ka faɗa musu da su ƙara tabbatar da cewa nan gaba irin waɗannan hare-hare da wannan rashin tabbas ɗin da ake ciki a ɗan ƙara samun sauƙi?
To su san dai shi shugaban ƙasa ya damu da wannan abin da yake faruwa, kuma ya gaya mana duk yanda za a yi a kawo ƙarshen wannan abin, a kawo ƙarshensa. Kuma sojojin nan suna iya ƙoƙarinsu, kuma mun fidda tsare-tsare ƙari akan waɗanda ake yi na yanda za a ga samu sauƙin wannan abin. So jama'a su yi mana kyakkyawan zato kuma su taya mu da addu'a. Kuma muna roƙon Allah ya kama mana kuma ya dafa mana a mai nasara aka.